Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi ma kanku hisabi kamun a yi maku hisabi na ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama, ka diba duk irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Kowa ka diba yadda mutum ke tattalin ɗanshi idan ya samu ɗa, musamman a ce shi ne ɗanshi na farin, bai taɓa samun ɗa ba, sai ya ji kamar dai a yi laya da shi duk inda yake yana yawo da shi. Za ka ga moto ke gare ya goyo shi saman moto, duk inda aka ta gane ana jin daɗi. To ka diba irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da uba, ko irin soyayyar da ke tsakanin aboki da aboki, ko irin soyayyar da ke da kwai tsakanin mata da mijinta. Amma ranar tashin kiyama, ranar wannan soyayya za ta lalace. Rana ce da ɗan uwa wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya da kai da shi, ka san dai ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya nan ne duk alkhairin da ka samu kana sai ya same shi. Kuma in ya samu alkhairi baka cika yin baƙin ciki ba. In ka ga ɗan uwa na ma ɗan uwa baƙin ciki, to wannan abu ne shaz, abu ne wanda yake ba a saba da ganin haka nan ba. To amma ranar tashin kiyama, ran nan za ka ga ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya tunkaro ka, sai ka noke, ka ɓace, kai ya gane ka. Saboda kai kana neman wani ɗan ciko ne da zai kai ka aljanna, shi kuma ka gan shi ya taho rige-rige, wataƙila yana neman ya ce ka ƙara mai wani abu cikin lada, haka ba za ka ba shi ba. To haka nan mata da ta ga mijinta sai ta noke, ko mijin ya ga matan ya noke, iya da sun ga uwayensu su noke, don ka araba su da kyawawan ayyukansu. To ranar tashin kiyama, ran nan ba ka zuwa ka ce baka da kuɗin biya. In baka da kyakkyawan aiki, wanda ka cuta yana da miyagun aiki, sai a ɗauko daga miyagun ayyukansa a lafta ma, an ƙara an yi ɗaukar abin da kwasa karar mahaukaciya. Ga zunubinka ya ishe ka, baka iya komi da shi, kuma ka tashi ka rakito na wani wanda ka cuta ga can. Don haka jama'a, wallahi mu yi hattara da cutar mutane. Kar ka zo ka lallaɓi mutum ya ranta ma kuɗi ba da niyyar ka maido mai ba. Wanda ke cin bashi ya ƙi maidowa, tun daga cikin kabari ana ɗaure shi ne da sarƙuna da maruruwa, yana takure ne sai an biya bashin nan sannan a walwale shi. Ya daina ganin ya ci banza, ko dan yana ganin shi yana da wani matsayin wanda yake shari'a ba ta iya hawa kan shi. To tana duniya ce. Shi mai bin kaɗan in yayi haƙuri, ranar tashin kiyama akwai ranar ƙin dillanci. Kana ganin nan ka sha daɗi, kuma nan ma ba daɗin ne ka sha ba. Ka riƙe mai kuɗin amma baka yi shi jin daɗi ba, baka yi shi natsuwa ba, baka yi shi cin abinci mai kyau, baka yi shi sanya riga mai kyau ba, baka yi shiga mota ta ƙwarai ba, ka riƙe mai dukiyarsa. Ranar tashin kiyama kuma ya je ya yi ka gida mai kyau, ya yi ka komi, ga hankali kwance, kai kuma kana cikin tashin hankali. Allah ya tsare mu. To shine Allah ta'ala ya ce yau la yughni maulan an maulan, ranar da mai gida baya iya wadatar da wani abu ga barwan shi saboda bai da ikon wannan ranar. Wala hum yunsarun, kuma ba a kare masu azabar ranar tashin kiyama su shugabanni da suka yi ɓanna har ta kai su ga gora mara kwahi. Illa man rahimallah. To sai wanda Allah ta'ala ya tausaya mai ji kansu, su ne muminai. Allah ya sa mu cikin su. Fa innahu yashfa'u ba'dhum li ba'd. Su muminai sashen su na ceton sashe. Kai ƙoƙari ka zama daga cikin muminai. In ka zama daga cikin muminai, to ka gode ma Allah, ranar tashin kiyama zaka cuci dan uwanka mumini, zaka ceci dan uwanka mumini, dan uwanka mumini zai cece ka. Innahu, Allah ta'ala, huwal azizu, shine mabuwayi akan al'amarinsa, kuma Allah ta'ala shine ya isa da ya yi makafirai azaba, ba wanda zai hana shi. Ar-Rahim, Allah ta'ala shine mai jin kai wanda yake tausaya ma mu'minai. Allah ya tausaya mana baki ɗaya. Inna shajarata
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Na'am.
كالمهل يغلي في البطون.
Na'am.
كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Na'am.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Na'am.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Na'am.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna shajarata zaqum, kai, daga jin zaqum kaga ko daɗin faɗi baya da wani icce ne wanda yake mai tsananin ɗaci. Duk yadda kake shan abu mai ɗaci, to baka sha mai ɗaci na iccen zaƙum ba. Kuma shi wannan icce na zaƙumi, ka san ina ne yake hitowa? An san dai icce idan ana son ya fito har ya ba da ɗiya, ya yi amfani, ya ba da inuwa, sai an tanade shi, ana kwakware mai ƙasan shi, ana zuba taki da ruwa, sai ya sha ruwa sannan zai girma. Ba na ruwa in baka inuwa ko sannan ya baka inuwa kuma ya baka ɗayan itace. To shi wannan iccen zaƙumu daga cikin wutar jahannama ne yake hitowa. Ka ji wuta da ke soya ice, kuma yau ga tana cire da shi. To shine Allah ta'ala ce inna shajaratar zaqum, kaga iccen zaqum, hiya min akhbas shajar almur, yana daga mafi munin itace mai ɗaci. Duk wani ice mai ɗaci bai kai iccen zaqum ba wanda ke hitowa daga cikin jahannama. Da'amul asim, shi wannan ice na zaƙumi abinci ne na 'yan wuta. 'Yan wuta shine suke ainihin abinci da shi safe da rana da dare, ba su da abinci sai wannan. In kuma suna son su sha ruwa, sai a ba su ruwan jahannama, ruwan miyaku, ruwan gyambo na mazinata. Ka san mazinata ranar tashin kiyama za a hura farjojinsu ne, mata da maza duka, a kumbura abin da suke fasikancin da shi. In an kumbura shi, sai a zuba mai ruwa na gyambo irin masu wari ɗin nan, masu haɗe da jini. To shi ne abincin 'yan wuta. Idan sun buƙaci ruwa, wannan ruwan ne ake ba su na gyambo, ga wari, ga ba daɗin kallo, ga maƙaƙi, sai dai a sha a girgiza a sha, ba daɗi kamar yadda wani ke cewa, sai dai su sha haka nan. To shine Allah ta'ala ya ce ainihin kalmuhili, shi abincin nan nasu na zaƙumi yana kama da narkakken mai, kamar mai wanda aka narke, ya gali fil butun, wanda yake idan an sha shi zai ta zaɓarɓaka a cikin ciki, kamar dai irin wannan maganin da ake sanyawa ga ruwa, sai ya taso ya gama suraci sannan ka sha. To kai kawai sai ka ɗauko shi ka hambaɗa baka, ka bi shi da ruwa, ai kaga za a zai ta ma rugumuci a cikin ciki, in ba sa ba kuma wataƙila ya zama ma illa, tunda ba haka aka ce a sha shi ba. Cewa aka yi a sanya shi cikin kofi a zuba ruwa, idan ya gama suracin shi ka ɗauka ka sha. Kai kuma don iyawa kuma don ganin ka gwada mutane gwaninta, kawai sai ka ɓamɓara shi ka jewa ka bi shi da ruwa, ya ta ma hadari a cikin ciki. Ai kaga abin bai yi ba, ai ta rugumuci. Kai ga ba maganin zahi ka sha, balle ka ce maganin zahi ne. To shine Allah ta'ala ya ce yana ainihin zaɓarɓaka a cikin ciki, ka gani alhamim, kamar yadda ka ga ruwan zafi idan sun sha wuta suna zaɓarɓaka, to haka nan wannan iccen na zaƙumi idan an sha shi yake ma 'yan wuta. Khuzuhu, wanda yake mai saɓon Allah, wanda ya kai ga inda za a sanya shi jahannama, to za a ce ma mala'iku zabaniyawa masu gadin wuta, sai a ce khuzuhu, ku kama shi, fa'atiluhu fi sawa ila sawa'il jahim, ku jewa shi a can tsakiyar wutar jahannama, saboda ba abin da yake banda saɓon Allah a cikin zaman shi na duniya. Sun masu bufo karasihi, sannan bayan kun jefa shi a tsakiyar ramin jahannama, to sannan sai ku kwararo ainihin azaba mai tsanani, ma'ana ruwan zafi a kan shi, yani fata kan shi duk ta tale saboda ruwan zafi. To haka za a yi ta mai azaba babu ranar bari. Idan ma ana azabar aka ga fata shi ta lalace, sai a halitta mai wadda wata sabon fata don ya ɗanɗani azaba mai tsanani. Wai ƙala lahu, yana cikin wannan mugun hali kuma sai a ce da shi zuk, Ka ɗanɗani wannan azaba da ka jawo ma kanka ita. Innaka antal azizul karim, ai kai ne ke cewa kai mai girma ne kuma mai daraja. Na'am. Inna haza.
نعم.
Ja ya shi.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Na'am.
إن المتقين في مقام أمين.
Na'am.
في جنات وعيون. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Na'am.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Na'am.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
To shikenan, Allah ta'ala ya ce kana cewa innaka antal azizul karim. Kana cewa ai kai ne mai girma wanda yake kuma mai karamci, mai kyauta, bi za'amika wa qaulika, da cewarka da kuma faɗarka da kake cewa ma baina jabalaiha a'azzu wa akramu minni. Babu wanda ya fi ni girma, abin da ke tsakanin duwatsun nan guda biyu na Makka babu wanda ya kai darajata da girma na.
Na'am.
Wa yuqalu lahum, za a ce da su ainihin su kafirai, inna hadha allazi tarawna min al'azab, wannan abu da kuke gani na azaba, ma kuntu shine ko daga can wajen ne, wannan abu da kuke gani na azaba, ya ku waɗannan mutane, ma kuntum bihi tamtarun, abin da kuke shakku ne kuna cewa babu shi, to gashi ya abu. Azaba da kuke korewa a zaman ku na duniya, ya ku kafirai, to ita ce ga ta kuna cikinta. Yaya yanzu akwai azaba ko babu ita? Ma kuntum bihi tamtarun, abin da kuke korewa kenan kuna shakku a cikinsa, to ga ya tabbata. Innal muttaqin. To mun gama da waɗannan bayanin kafirai, yanzu kuma za mu shiga cikin masu tsoron Allah, su kuma mu ji menene ainihin matsayinsu. Shine Allah ta'ala ya ce innal muttaqin, masu tsoron Allah, fi maqamin amin, suna a wurin zama wanda yake amintacce, yuman fihi min al-khawf, wanda ana amincewa daga tsoro daga wannan wurin. Fi jannatin, suna a cikin gonakai wanda yake ainihin fadamu, wa uyunin, da kuma idanun ruwa waɗanda ke gudana a cikin ƙoramin nan nasu ko kuma fadamun nan nasu. Yalbasuna min sundusin, sannan su 'yan aljanna suna sanya kaya na alhariri wanda yake mara kabri, wa istabrakin, da kuma alhariri wanda yake mai kabri, mutaqabilin. Sannan 'yan aljanna zaman su a cikin aljanna zama ne na babu wanda ke zamnawa bayan wani. Da'ira ake yin hakan ga a kewaye, kowa na kallon huskar wani, babu mai kallon ƙeyar wani. Kuma suna da gadaje ne waɗanda ke juyawa da su, ko abin zaman nasu yana juyawa da su, babu mai kallon ƙeyar wani. Shine ake ni da mutaqabilin. Ay la yanzuru ba'dhum ila qifa ba'din, sashen su bai kallon ƙeyar wani, kowa yana kallon huskar ɗan uwan shi ne yan aljanna. Kamar irin wanga zaman da kuka yi kuka kewaye wannan wurin, haka irin zaman yan aljanna yake, ba mai kallon bayan wani saboda girmamawa. Kazalika, to kamar yadda ka ga wannan lamari haka abin yake. Wa zawwajnahum, sannan yan aljanna bayan hakan ga mun aura musu da mata, bihurin ainin, mun aura masu mata waɗanda yake ‘yan aljanna masu manyan idanu kuma kyawawa. ‘Yan matan aljanna su ne hurul ain, waɗanda kake ji ana cewa Allah da ya kai mu ya ba mu hurul ain. Da hurul aini su ne ‘yan matan aljanna waɗanda yake masu manya-manyan idanu, kuma idanun masu kyawu ba masu aibi ba.
Ka san mace ka same ta da idanu manya-manya yana daga cikin sifofi da ke sa mace ta zama mai kyawu, manyan idanu, kuma idanun ba masu aibi ba. In wajen baƙin ne akwai baƙi, in farin ne akwai shiga shi nan dai. To 'yan matan aljanna kenan, hurul ain. Kuma talaka daga cikinmu shine wanda zai samu mace 70,000 a aljanna. Talaka ne wannan, wanda ba mai kuɗin ba, ina ga masu kuɗin. To don hakan ga ku yi ƙoƙari ku yi aiki wanda zai zama ku zama ku ne masu kuɗin lahira. Kuma ku ne dama masu zuwa inda ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ai su ne za su samu abin da suke so mai yawa a aljanna. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu abin da muke so a aljanna din. Yad'una fiha, yani su 'yan aljanna suna kiran hadimai masu masu hidima. An aje yara 'yan ƙanana masu ƙananan shekaru wanda ba su gajiya da aiki, suke masa hidima. In kana son abu sai yaro ya je ya ɗauko ma, sawunce ya je ya ɗauko ma, ba su gajiya, ba su cewa kai mu ka matsa mu, ka matsa mu da aikace aikace. Kai ɗan aljanna saboda tsananin ana son ya huta, idan kana zamne sai ka ga iccen mangwaro kana son ka je ka ɗebo mangwaron, da ka ɗaga hannu mangwaron sai ya karkato ya taho da rashin naka, kawai ka kama ka ɓantala kai ta sha. Haka gwaba, haka sauran abubuwa da yake itacen suna sama. Dan aljanna babu wani matsala, babu wani gajiya, babu wahala a cikin aljanna. Amma fa a nan ne ake sayin aljanna, daga nan ne ake aikin gidan aljanna. Kuma wanga aikin da kuke yana daga cikin ayyukan da ke kai mutum aljanna. Ya zo ya saurari Allah ya ce, annabi ya ce. Wani na can bai je inda ake balo ba, bai je inda ake wani abu ba na shirman duniya, kuma bai zo nan ba. Kaga ya yi fatal-fatal ake ta ko ne, ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko. To amma mu mu gode ma Allah da Allah ya samu ka bar komi muka zo inda za mu ji an ce Allah ya ce, annabi ya ce. Yani yad'una fiha bi kulli fakihatin. Yan aljanna suna sanya hadimai da aka sa su yi masu hidima barwansu su ɗauko masu duk abin da suke so na kayan marmari. Irin kayan marmarin da za ka shiga alimentation ka gane su, amma aljihunka bai iya saye. Ko a gwada ma wani abu mai kamar gwaba a ce ma jikka guda yake ko kuma dala 100, kai kuma ka saba da gwaba ta ƙadago ko ta uku ƙadago, kaga ba ka iya sayan wannan abu mai kamar gwaba wanda ake saidawa dala 100 ne ko jikka. To can aljanna ga su nan irin waɗannan da shi da rumani da tufaha da duk wani abu wanda kake gani nan ya yi ƙarin ka, can bai yi ƙarin ka ba. Kawai ka ce a ɗauko ma abu kaza. In kuma ka tuno da rayuwar duniya, ka ji kana sha'awar burji, shine kwali-kwali ko makuru, ko kuma ka ji kana sha'awar awara ko kuma fara soyayya, sai ka ce ka kuje ku nemo mana fara, awar da za ku nemo mana soyayya, sai sun nemo ma ita, su kawo ma ita. Kai, aljanna malam akwai bonus, akwai garabasa. A aljanna ne fa aka shirya mamu ƙoramu guda huɗu. Wannan ƙorama ta ruwa ce, ruwa wanda ya fi wannan ruwan da kuke gani gashi. Ai dai wannan ruwan shine ƙarshe yanzu, in ka ga mutum na shan shi har lahira lahiya aka ce yana ƙarawa. To ruwan aljanna ya fi ƙarfin wannan. Kuma shi ƙorama ce ke bi ta ƙofar gidanka da bayan gidanka, sai dai ka kamfata ka sha kawai. Bayan ƙorama ta ruwa akwai ta zuma. Zuma wadda sai da ƙyar kake iya sau ta dala 100. Ga ta nan ƙorama guda ce, gulbi ne na zuma ke gudana ƙofar gidanka, sai dai ka kamfata ka sha ka ƙoshi, kuma ba ta cuta ma. Kaka ce ka in sha in ta zawa, ba ka zawa. Sannan ba nan ta tsaya ba, ruwan nono, nono wannan wanda za ka gani ga yanan sare da wanda ba sare ba, to ƙorama ce ta nono za ta biyo gidanka tana gudu, sai dai ka sa ka ɗebo ka kamfata ka sha. Kai, ba nan kaɗai aka tsaya ba. Kuna shan giya, to ranar tashin kiyama ƙorama ta giya za ta bi ta gidanka, amma giya ta halal, ba irin waga ta duniya ba. Saboda haka ga duk wanda ya tsananta shan giya duniya, to yana yawa wata lahira ta yi mai wuya. Saboda hakan ga giya na can na jiran ku, nono na can na jiran ku, Zuma na can na jiran ku, ga ƙorama ta ruwa. To kuma giya ta halatta ba ta haram ba, wadda yake babu makaki, babu haramci, kuma babu ka sha ta ka zo kana tangadi kana mashalu, ita giya aljanna. Dan kan mutum ya je ce ya ji an ce cikin wa'azi za a sha giya, to bari ma mu dan fara nan mu koyi shan ta tun a kan ka koyi shan nan, tana ba a shan ta, tana an hana shan ta. In ma kana sha, da Allah kai ƙoƙari azumin ga ya wuce ka bar shan ta, ka bari, ba ta da kyau. To shine Allah ta'ala ya ce za su kira hadimansu su zanki kawo musu ababen marmari, aminina, kuma suna amintattu, min inqita'iha, ba ta karewa. Kar ka ɗauka cewa yau ka ce a je a kawo ma mangwaro, an kawo ma, ka ce to a ɗan ɗebo don in aje don ka gobe ya ƙare, kan mutane su tsuntsunke shi, bai ƙarewa. Yadda ka ɗebo yau, gobe ma an ka aika za a ɗebo ma, haka nan ba ya ƙarewa kowane lokaci. Shine aminina, suna masu aminci, min inqita'iha, daga cewa ta yanke a ce an rasa, ba a rasawa. Wa madarratiha, ko kuma a ce suna jin tsoron kar su sha zuma da yawa su yi zawo, babu maganar zawo. Wa min kulli makhuf, duk wani abu da kake tsoro babu shi a ciki. Ko ka ce kana tsoron wannan dabbar da aka ta nuna, wannan nonon dabbobin ba su lahiya, kaka sha ka samu ciwo, babu shi, babu ciwon a cikin aljanna. Saboda haka ga Allah ya ba mu aljanna, kuma mai ƙoƙari mai aikin da zai kai mu gidan aljanna. Ya ku mu'mini, la yazuquna fiha al-mauta, su 'yan aljanna babu maganar mutuwa cikin aljanna. In an tafi an shiga rayuwa ce ta har abada, kullum cikin rayuwa ake, babu ciwo, babu wahala, babu sallah, babu zakka, babu azumi, babu komai, duk ba a wannan, an bari. Tun nan ne aka yi shi wannan duniya. Can kawai ci wuce ne za a yi, cikin jin daɗi ake, babu mutuwa. Ma'ana la yazuquna fiha al-maut, ‘yan aljanna ba za su ɗanɗani mutuwa ba a aljanna, ma'ana babu mutuwa. Illa al-mautata al-ula, sai mutuwa ta farko wadda da suka mutu aka kawo su nan gidan aljanna, ita kenan sun yi sun ƙare. To haka nan ‘yan mutu suke suma, in an shiga babu ranar mutuwa, har abada ana cikin azaba. ‘Yan aljanna kuma suna cikin ni'ima, Allah ya samu cikin ‘yan aljanna. To qala ba'dhum illa bi ma'ana ba'd wa qama azabul jahim. Allah ta'ala ya tsare ‘yan aljanna daga shiga wutar jahannama, Allah ya ƙara kiyaye baki ɗaya. Fadlan min
فضلا من ربك.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Na'am.
فارتقب إنهم مرتقبون.
To ‘yan uwa, wannan abubuwa na alkhairai da kuka ji mun zano a cikin aljanna, to ba wa ƙoƙarinka ba ne ya baka, ba iliminka ba ne, ba wayanka ba ne, ba asalinka ba ne, kawai fadlan min rabbik. Wannan fadala ce da alkhairi da fifitawa da Allah ya fifita ka, ya so ka da wannan rahama, ba da aikinka ba ne, kuma ba da wayanka ba ne. Zalika, cewa mutum ya samu aljanna da daɗin da ke cikinta da fadalan Allah, huwal fawzul azim, shine babban rabo, Allah ya ba mu shi baki ɗaya. Fa inna ma yassarnahu ya rasulullah, ka sani mun sauwaƙe alqur'ani, ai sahalna alqur'an, mun sauwaƙe alqur'ani bi lisanika, muka sabka ma da shi da harshenka, shine larabci, li tafhamahu al-arab minka, domin larabawa da aka aiko ka wajensu su gane me kake faɗa. Domin idan aka aiko ka wajen mutanen da baka jin harshensu, ka zama bagwari a wajensu. Kenan sai an ɗauko wani mai fassarawa wanda ya iya harshen ka, ya iya harshen mutanen, ka faɗi ya faɗi. Kuma irin wannan ma ba a cika yin daidai ba. Kana iya kai kayi gaba, shi ya yi yamma mai fassara, sai da ƙyar an samu wanda ya iya nake yin daidai wa daida.
To ka gani, to Allah ta'ala ya ce mun sauwaƙe Alƙur'ani muka sabkar da shi da harshenka na Larabci ya Muhammad, domin Larabawa su fahimce ka. To kawai haka aka yi, Larabawa sun fahimci Annabi, mu kuma mun fahimta daga manzon Allah da kuma waɗanda suka ainihin ɗauko daga manzon Allah muka fahimta daga gare su. La'allahum yatazakkarun. Wataƙila ko cewa su Larabawa idan sun fahimci Alƙur'ani to za su wa'azantu su yi imani da kai. Lakinnahum la yu'minun, sai dai Laraba tare da haka ga ba su yi imani ba. Saboda haka ga fartaqib ya Rasulullahi, ka saurari halakar da su da za mu. Innahum murtaqibun, domin su ma suna nan suna jiran wani abu da zai faɗo ma na musiba don ka halaka. To jiran jiran kenan, ka jira ka gani za mu halakar da su. Su kuma jiran da suke yi na cewa wata musiba ta same ka, za su yi jiran su gaji da jiran, ba abin da zai same ka sai alkhairi. Innahum murtaqibun wa hadha qabla nuzul al-amr bi jihadihim. Amma wannan cewa Annabi ka saurare su, su ma suna sauraren ka, kama a hore Annabi ne da yaƙi. Amma lokacin da aka ce Annabi ya yaƙe su, babu wani magana ya jira su. Kawai in ya gane maƙiya Allah ne, kawai tashi tsaye, ko imani ko kuma a kabra. Mai rabon ganin baɗi ya gani. Na'am, a nan ne muka kawo ƙarshen Suratul Dukhani, za mu shiga farkon Suratu Aljasiya. Ala ramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Na'am.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Na'am.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها.
Na'am.
فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Na'am, wannan sura, Suratul Jasiya, an sanya mata wannan sura da aka ce Suratul Jasiya, sura mai durƙushi. Saboda wata kulla ummatin jasiya da zai zo a cikin sura, za ka ga kowace al'umma tana durƙushe, to shi yasa aka sanya mai surar sura mai durƙushi. Kuma ana ce mata Suratul Shari'a. Sura ta shari'a saboda mi? Saboda a ciki aka ce summa ja'alnaka ala shari'atin. Saboda haka aka sanya mata wannan suna. To da ala kulli hal, ita wannan sura ta Jasiya makiyatun Makka ta sabka, tana da ayoyi 37. Allah ya karanta farkonta inda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara wannan karatu. Mim. Allahu alam bi muradihi bihi, Allah shi ya san me yake ni da waɗannan harufa guda biyu, ha ƙaramin nan da mi'ara. Tanzilul kitabi, kaga sabkar da Alƙur'anin nan da ka gani wanda aka sabkar ma Muhammadu, to ya sabko ne min Allah, daga Allah al-Aziz, wanda yake mabuwayi fi mulki, a cikin mulkinsa, al-Hakim, wanda yake mai hikima fi sun'i, a cikin aikinsa. Inna fi khalqis samawati wal ardi la ayatin, akwai ayoyi masu nuni akan Allah mai iko ne.
Kuma Allah shi kaɗai yake a cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Amma ba kowa ke ganewa ba sai mai lura. Wa fi anfusikum afala ta'qiluna ne ko ta?
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Tubsiruna, ka gani na kawo ta'qiluna. To ka gani, to Allah ma ya ce a cikin kanun kuma halittar kanka ma kaɗai. In ka tsaya ka dibi kanka, to kana iya ka gano ikon Allah. Saboda in ka tsaya kai ka diba, za ka iya gano wani abu na ikon Allah, wani ba haka nan zai iya ganowa ba. Yanzu misali, ka dibi kanka, in kana zaune ga kanan ka yi zaune, ba wani abu da zai zo ya tangaɗa ka ka faɗi. Amma da ka so tangaɗa kuma sai ka gincira, ga kanan ka gincira. Kana zaune da ka so miƙa sai ka zaɓar ka miƙe, ba wani fito ba ne kake ɓantalawa ba dan ka tashi, kawai sai ka ga ka tashi. Kuma kana tsaye sai ka ga ka yi tafiya, kana tafiya, kana tafiya gaba. In ka so har da baya da baya ma sai ka dawo da baya da baya. Kuma ba wani fito ba ne kake sanya ba. Kaga ai mota sai ka sage gaba ne kai gaba, in kana son ka yi ta baya sai ka sa ta baya, amma kai da ka so yin baya sai kai baya, da ka so yin gaba kai gaba. In ka so kai hakan ga kai hakan ga, in ka so ka shingida ga yana ina yi aiko. To ya aka yi ni ke yi yanzu da mala'ika ya zo ya zara ran kuma sai ka gana zuwa ana ɗauka hannu ana sake yana faɗuwa. Ka gani? To a kanun kuma sai ku gano Allah. Kadiba yi tsari ne za ka ji, sai ka je kawai ka samu wata katangar mutane ka raba, kawai sai ka ji zu ka hido ya tsari, baka danna wani buto ba. Kai wanda ke wannan abin kasan ya isa a bauta mashi Allah ta'ala. Kuma wannan dukkan ni'imomi ne, ba ka iya gane wannan ni'ima ce sai ta kuce ma. Cewa ka tashi za ka tashi ka zabura, ni'ima ce ba kalma ba, wadda da kuɗinka in ta kubce ma ba ka iya sauta. A je Morocco, a je Tunis, a je Misra, a je Faransa, a je Ingila, ba a iya samu wannan lahi. Ga ta Allah ya baka ita kuma kana wargi da ita. An baka lafiya ka zabura sanda kake so, kai ruga da gudu ka dawo baya, ka gincira kai wane ne. Amma saboda baka da kadago ko dala 40 da zaka aza shayi kai taraki, kana ganin Allah bai ma komi ba. Ka je likita ka ga wanda ke neman ya zabura ya kasa zabura, ko yana neman ya miƙe ya kasa miƙewa, ko kuma ka iske shi doktor ya zo ya turtsa mai wani tiyo ga mashi tsarinsa, yana jin zahi ana turtsa mai. Bayan an gama turtsa mai kuma a tara mai hannu a ce kawo kuɗi. Wannan aikin da aka ma Allah ya ma shekara wajen 50 ko 40 kana hitsarinka ba tare da kariya ba, baka san da wannan ni'ima ba ce. To wallahi mu gode ma Allah ni'imomin da Allah ya mana, in muna son Allah ya tabbatar da su kuma ya ƙara mana wasu ni'imomin. To shine Allah ya ce wa fi khalqikum, a cikin halitta kuma akwai ayoyi da za ku gane cewa Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Wa ma yabussu min dabbatin, haka nan kuma a cikin abin da Allah ke watsawa na dabbobi, abin da ake ce ma dabba, duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa ana ce mai dabba. Mutane ne, dabbobi ne, mala'iku ne, aljanu ne, duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa ana ce mai dabba. Ayatin, to dukkan waɗannan ayoyi ne, amma ba ga kowa ba ne, qaumin yuqinun, ga mutane masu sakankancewa su imani da cewa Allah ta'ala lalle zai tashin kiyama. Wa ikhtilafi layl wan nahar, kuma haka nan caccanzawa dare da rana, ɗazu-ɗazun nan muke cikin rana, wanda yake saboda Allah ta'ala ya haramta mu shan abinci ko cin abinci da rana ba ka iya sha. To amma wannan ranar yanzu idan aka tambaye ka tana ina, ba ka san inda ta yi ba. Wa ya tafiyar da ita? Me ita shine Allah. Muna cikin dare yanzu ga duhu muke, kuma yanzu za ka ci ka sha ka ƙoshi ba mai hana ka ce maka azumi ne, tunda da rana ta faɗi. To yanzu nan gaba kaɗan za ka ga ranar nan, daren nan ya kauce, kuma rana hasken rana ya taho. To ina dare ya tafi? Wa ya tafiyar da shi? Me shi shine Allah. To saboda haka ga caccanzawa rana ma, rana ta tafi wata dare ya taho, shi ma wannan Wani abu ne da in ka tsaya ka kalle shi za ka gano ikon Allah, kuma ka gano Allah ɗaya ne. Kamar yadda wani malami yake cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin komi da kadiba za ka ga cewa lalle akwai aya da ke cewa Allah ɗaya ne. Kadiba ko abin magana ka yanzu, wannan abin magana, idan kana magana za ka ji magana ka tana tafiya cikin sauƙi ba ka tare da ka wahala ba, maƙogwaronka bai wahala ba. Amma yanzu da za a ɗauke wuta ya zama wannan abin magana ba a yi da baki ne, da Hausa ne kake da ƙarfin tsaya, to nan da nan sai ka ji makoshin ka ya fara lalacewa. Wannan ma ya kamata ka gane iko Allah. Kai abubuwa ga sunan cikin salulolin mu da muke aiki da su. Ka diba lambar ɗan uwanka wanda yake zaka danna lambobin nan na ɗan uwanka. Ga mutane da yawa, ga yanan telefon ɗin da ka danna bai zuwa ya shiga gidan kowa sai gidan ɗan uwanka, duk inda yake shi zai kwakulo ya yi magana da shi. In yana nan ciki ka ga lambar shi, da ka danna lambar shi kawai ba ta zuwa lambar wani sai lambar wannan. Wannan ma in mutum ya tsaya ya kamata ya tsaya gane iko Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin komai akwai abin da ke nuna cewa Allah ta'ala makaɗaici ne. Wa ma anzala minas sama'i min rizqin, haka nan abin da Allah ta'ala ya saukar daga sama na ruwa, ruwan sama ma da suke saukowa, shi ma wannan in ka tsaya ka kalle su akwai gano ikon Allah. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, ya raya kasa bayan ta bushe da ruwan sama. Wa tasrifin riya, haka nan jujjuyawa iska da yake yi dama da hagu, gabas da yamma, wani mai ya zama iska mai sanyi, wani mai ya zama mai zafi. Wannan duka yana nuna ayoyin masu nuna girman Allah. Ya kamata mutane su gano girman Allah a cikin irin hakan ga. To dukkan waɗannan ayatun ayoyi ne liqawmi yaqilun, amma ba ga kowa ba sai ga masu hankali. Masu hankali su ne ke ganowa da cewa wannan lalle ai ikon Allah ne. Tilka ayatullah.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
نعم.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
نعم.
ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا.
نعم.
ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce tilka, waɗannan ayoyi da muka karanta ma ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ayatullah, ayoyin Allah ne ko kuma hujjoji ne masu nuni akan Allah ta'ala ɗaya ne, la sharika lahu. Natluha, muna karanta waɗannan ayoyin, alaika, gare ka, bil haqqi, da gaskiya ya Rasulullah. Fa bi ayyi hadisin, to wai da wani magana ne, ba'dallahi, bayan zancen Allah shine alqur'ani, wa ayati, da ayoyin Allah, yu'minuna, kafiran Makka za su yi imani? In ba su yarda da alqur'ani ba, to da me za su yarda? Ai ba za su yi imani ba matuƙar ba su yarda da alqur'ani ba. Wailun, tsananin azaba. An ce wailun wani kware ne mai zurfi a cikin wutar jahannama. To da kaji an ce wailun, shine azaba mai tsanani ta tabbata li kulli afakin, ga dukkan mai yawan ƙarya, asimin, mai yawan saban Allah. Allah ya raba mu da ƙarya, Allah ya raba mu da saban Allah. Wanda yake isma'u ayatillah, yana jin ayoyin Allah, ainihin alqur'ani shine ayoyin Allah. To yana jin ayoyin nan tutula alaihi, ana karanta mai su ko da yaushe, summa yusirru mustakbiran, sannan sai ya dawama akan kafircinsa, ai mutakabbiran, yana mai kafirci, anil iman, daga barin imani, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ayoyin na anna alqur'ani ba. Fa bashiru, to wannan kai mai albishir, bi azabin, da azaba, alimin, mai raɗaɗi za ta same shi, saboda yana jin ayoyin Allah kuma ya ƙi imani.
Wa idza alima.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Wa idza alima min ayatina shay'an, idan ya san wani abu daga ayoyinmu na Alƙur'ani ya dan iya, ittahaza huzuan, sai ya riƙi waɗannan ayoyi da ya iya yana mai izgili da su. Sai kaga ya zo yana abin da ba daidai ba, da ka zo ka yi mai nasiha sai ya jawo ma aya. Kenan mun sani ne muka take sani ko? To kaga wannan izgili ne. Mutumin da zai zo yana abin da ba daidai ba, ka zo ka mai nasiha, sai ya ce ai na akwai hadisi da ke tabbatar da wannan abin da kake gai kaza da kaza. Kenan ka sani ne kake take sani. To irin waɗannan azaba su mai tsanani ce a ranar tashin kiyama. To shine Allah ta'ala ya ce wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadha huzwa, idan ya san wani abu daga ayoyin na Alqur'ani sai ya kama shi yana mai izgili da shi. Ulaika, to masu yin irin wannan hali ko makaryata ko masu karyatarwa daga Alqur'ani, lahum azabun muhin, to azabar wulakanci ta tabbata a gare su. Ai zu ihana, azaba ma abuce wulakanci ta tabbata a gare su. Allah ya tsare mu da ita. Min wara'ihim jahannam, sannan kuma a gaban su jahannama na jira. Bayan an masu azaba kuma ga wutar jahannama wadda za a shiga babu ranar hita. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, abinda suka tara na dukiya baya kare musu azabar ranar tashin kiyama. Duk abin da kake tara na gidaje da na motoci da na gonakai da na haci da na masara da na wane ne, ranar tashin kiyama baya amfanin ka da komi. Domin ranar tashin kiyama rana ce da Allah ta'ala ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar tashin kiyama rana ce da dukiya ko ɗiya, kaga nan a rayuwar mu ta duniya idan ka jawo wata kwarmiya ka rugo da gudu gida, kana da manyan ɗiya suka ga an biyo babansu ya shige da ƙyar cikin zaure, kaga ai za su taho su yi banga banga, sai su ɗauko kulake da wani makamai su tare mu baban su wala ko ranar tashin kiyama babu wannan. Duk yawan ɗiyanka kowa nafsi nafsi yake, da kullum ri'in yawma idhin sha'anu yughni, kowa abin da ya sha mai ya sha mai. Kuma dukiya komai tarin yawan dukiya ko wallahi ranar tashin kiyama ba ta amfana ma da komai. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da ɗiya ko dukiya ba ta amfani illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da zuciya lafiya, babu munafuci babu kafirci a cikin ta. Saboda haka mu gyara halayen mu, ya ku yan uwana musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi biyayya ga Allah, mu yi imani don mu samu shiga aljanna. Wala matakhazu min shine ko wala matakhazu min dunillah, haka nan abin da suka riƙa wani Allah suna bauta mana gumaka ba su amfanin su da komai. Masu bauta gumaka da masu bauta duwatsu da masu bauta shanu, ranar tashin kiyama da masu bautar mutane ba sa ganin amfanin su. Walahum azabun azim, sannan azaba mai girma ta tabbata a gare su. Haza huda.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Na'am, haza wannan Qur'ani da Annabi Muhammad ke karantawa kuma ya bar malamai warasatul anbiya suna karanta muku hudan. To wannan Qur'ani mai shiryawa ne min ad-dalalati, daga bata ya kai mutane ga shari'a. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, amma waɗanda suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu, lahum azabun, azaba min rijsin, ta azaba mai tsanani, alimin mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Allah ya tsare mu da azabar ran tashin kiyama. To yan uwa, saboda ganin lokaci ya kawo jiki, Kuma mun dan tsaya wasu gyare-gyare, ba mu tashi da ba fara da wuri, amma gobe insha Allah da wuri za a fara. Za mu aje nan, mun kawo rubu'i ne ko? Yau rubu'i ne za mu aje, gobe sai mu tashi a nan. Muna fatan a yi mu haƙuri, takardar ku ta buɗe baki da sauran sai gobe insha Allah za mu kawo ta. Mun shagala yau da wasu ayyuka mun kawo ta ba. Eh, muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yi mana. Ƴan uwa da ke kawo gudunmuwa na ruwan sha, fiya wuta da suke kawowa, su ci gaba da yi, ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan taimaka ma al'umma da abin da suke sha a wajen azumi, wajen tafsir. Yara, ku daina saurin tashi, ku tsaya haka addu'a, ku tsaya a yi addu'a. Dan me ne za ku tashi? Ku tsaya a yi addu'a, ku daina tashi in ba an toye ba. Ko ba ku sa addu'a ba? Kuna da bukatu ba? Kuna son ku ciwo écrit idan an yi jaraba, ko a samu brevet da bac da kuma